Gabas ta Tsakiya na ƙoƙarin komawa wani ƙwarya-ƙwaryan filin daga, yayin da wani makami mai linzami ya keta gajimaren sararin samaniya a ɗaya daga cikin mashigar ruwa mafi haɗari da muhimmanci a duniya. Wannan ba gwaji ba ne kawai, wannan wani gagarumin saƙo ne na shirin yaƙi da ke fitowa daga Tehran, wanda ke nuna cewa lokacin tattaunawa na neman ƙarewa, kuma lokacin arangama na ƙaratowa. Yayin da duniya ke riƙe da numfashinta, ƙasar Iran ta bayyana sabon tsarin kariyar sararin samaniyarta, matakin da ya canza lissafin tsaro a yankin baki ɗaya a daidai lokacin da manyan ƙasashen duniya ke ƙara jibge sojoji a yankin. Kuma tambaya mai muhimmanci a nan ita ce, shin muna gab da ganin tashin hankalin yaƙi da zai iya girgiza tattalin arzikin duniya baki ɗaya ne? Abin da ke faruwa a halin yanzu ya wuce batun nuna ƙarfi kawai. A cikin 'yan kwanakin nan muna ganin yadda dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, suka gudanar da wani atisayi mai taken Smart Control a mashigin Hormuz, wanda wannan mashigar ita ce wadda ake yi wa laƙabi da maƙogwaron tattalin arzikin duniya ta fuskar mai. Ita ce hanyar da kusan kashi 20 cikin 100 na man duniya ke bi kafin ya isa kasuwanni. Duk wani tashin hankali a wannan wuri kai tsaye zai shafi farashin mai a New York, London da Tokyo. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan karo shine yadda Iran ta fito da sabbin makamai na zamani wanda ke nuna cewa ta daɗe tana shiryawa wani babban rikici. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka tsakanin Iran da Amurka ta yi tsami matuƙa da gaske, inda kowanne ɓangare ke zargin ɗan uwansa da ƙoƙarin tada zaune tsaye. Idan muka duba wannan lamarin da idon basira, za mu ga cewa Iran tana ƙoƙarin kafa wata garkuwar ƙarfe a mashigar Hormuz. Ba wai kawai tana son ta kare kanta ba ne, tana son ta nuna cewa tana da ikon hana duk wani jirgi ko jiragen yaƙi wucewa idan takaddama ta ɓarke. Sai dai kafin mu ga waɗanne irin makamai ne waɗannan, ga wasu tambayoyi masu muhimmancin gaske. Shin mai zai faru idan aka yi kuskuren harba makami guda ɗaya cikin Iran? Kuma shin Amurka da ƙawayenta za su zuba ido ne yayin da Iran ke rufe sararin samaniyar da ke kan wannan muhimmiyar hanyar ruwan? Wannan tambayoyi su ne ke sanya fargaba a zukatan masana harkokin tsaro. Ba wai kawai muna magana ne kan ƙarfin soja ba, muna magana ne kan yiwuwar rufe ƙofar da duniya ke amfani da ita wajen samun makamashi. Bari mu shiga cikin cikakken bayanin abin da ya faru yayin atisayen da dakarun Iran suka gudanar. Sun gabatar da wani sabon makami mai linzami mai suna Si'ad 3G, wanda wannan wani sabon makami ne wanda yake da irin sigar makamin sojojin ruwan Iran na Si'ad 35 wanda sojojin ruwan Iran ke amfani da shi. An harba shi a ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mai suna Shahid Sayyad Shirazi, wanda wannan jirgin ruwa na Shahid Sayyad Shirazi ba ƙaramin jirgi ba ne, shine jirgi na uku a cikin jerin jiragen yaƙi na Shahid Sulaimani class waɗanda dakarun IRGC ke amfani da su. An yi wa wannan jirgi tsari na musamman don iya ɗaukar sababbin makaman da aka ƙera. Rahotanni sun tabbatar da cewa makamin Si'ad 3G yana iya yin tafiyar kilomita 150, wanda hakan ke nufin zai iya kakkaɓo jiragen yaƙin abokan gaba, manyan jiragen leƙen asiri marasa matuƙa wato drones, jiragen sintiri na ruwa da ma wasu nau'ikan makamai masu linzami masu tafiya a ƙasa ko kuma a sararin samaniya wato cruise missiles. Sannan abin da ya fi ɗaukar hankali game da wannan jirgin shine tsarin harba makamai da yake da shi, wanda ake kira da Vertical Launch System wato VLS. Wannan tsari ne da ke ba shi damar ɗaukar makamai har guda shida a cikin wani rami na musamman a cikin jirgin, kuma yana iya harba su ta kowane ɓangare wato 360 ba tare da jirgin ya buƙaci ya juya da kansa ba. Wanda wannan ya rage tsawon lokacin ɗaukar mataki da kuma ba shi damar harba makamai da yawa a jere a cikin ƙanƙanin lokaci idan aka kai masa harin bazata. Jami'an Iran sun bayyana cewa duk da cewa makamin yana iya yin tafiyar da ta kai kilomita 150, tsarin na iya ƙirƙirar wata hular kariya a kan sansanin mashigin Hormuz. Haka zalika sun ce makamin na iya aiki shi kaɗai ta amfani da rada ɗin jirgin.
Ko kuma a haɗa shi da babban tsarin sarrafa bayanai na ƙasa, wanda zai ba shi damar karɓan bayanan abokan gaba daga wasu na'urori daban da ke nesa, har ma ya iya kai hari kan abin da jirgin da kansa baya iya gani da idonsa. Sannan yayin da ake wannan gwabzawa a teku, a can Geneva kuwa teburin sulhu ya karye. Labaran da ke fitowa daga bayan ƙofofin da aka rufe na nuna cewa tattaunawar da aka yi tsakanin jami'an diflomasiyyar Iran da na Amurka ta tashi bambaram. An rawaito cewa Abbas Araghchi, babban jami'in diflomasiyyar Iran, ya shafe sa'o'i 3.5 yana tattaunawa mai zafi tare da takwaransa na Amurka. Sai dai an gama tattaunawar babu wata yarjejeniya da aka cimma. Amurka ta ƙi amincewa da duk wani sharaɗi na Iran, sannan kuma ta ƙi janyewa daga jajayen layuka da fadar White House ta shata. Wanda wannan rugujewar tattaunawar tana zuwa ne a daidai lokacin da rahotannin tashar CNN suka yi nuni da cewa an yi wa fadar White House bayanai kan shirin yaƙi. Jami'an tsaro na Amurka suna nuna cewa dakarunsu na iya kasancewa a shirye don kai hari nan da ƙarshen mako idan har ba a ba su yarjejeniya ba. Sannan sojojin sama da na ruwa na Amurka sun ƙara yawa a yankin Gulf. Jiragen yaƙi sun cika sararin samaniya, kuma jiragen ruwa masu ɗauke da makamai masu linzami sun kewaye yankin gaba ɗaya. Inuwar yaƙi ta ɓulla ta ko'ina, kuma duk wani motsi na iya zama sanadin tashin gobara a wannan lokaci. Amma sai dai Iran ba ta zauna tana jiran a kai mata hari ba, duk da hare-haren da aka kai mata a shekarar da ta gabata a lokacin rikicinta da Isra'ila. Iran ta nuna wata irin juriya mai ban mamaki wajen sake gina abubuwan da aka lalata. Hotunan tauraron ɗan Adam, wato satellite images, sun nuna cewa ana kan aikin gyare-gyare a sansanin makamai masu linzami na Imam Ali da ke yankin Khorramabad. Gine-gine uku da aka rusa a lokacin harin an sake gina su. Sannan a sansanin sojin sama na Tabriz da Hamadan an cike ramukan da bama-bamai suka yi a kan titunan jiragen sama, kuma an sake gina matsugunin jiragen yaƙi. Amma abin da ya ban tsoro shine rahotannin da ke fitowa daga cibiyar masana'antar Shahroud, wacce ita ce babbar cibiyar samar da makamai masu linzami na Iran. Cibiyar a yanzu haka tana aiki ba dare ba rana, tana samar da makamai cikin sauri fiye da yadda aka saba gani. Bugu da ƙari, Iran tana ƙara ƙarfafa cibiyoyinta na nukiliya a wani tsauni mai suna Pickaxe da kuma cibiyar Telegan 2. An gina manyan garkuwar siminti da ƙarfe don kare ƙofofin shiga ƙarƙashin ƙasa ga duk wani hari na sama, wanda wannan ke nuna cewa Iran tana shirin kare kanta daga manyan bama-bamai na zamani. A cikin gida kuwa, gwamnatin ta ƙara matsa ƙaimi wajen murƙushe duk wani bore. Zanga-zangar da ta tashi a 'yan kwanakin bayan nan saboda alhinin mutuwar waɗanda aka kashe a wajen zanga-zanga ta lafa matuƙa da gaske. Sannan shugaban ƙoli, wato Ali Khamenei, ya sake fasalin Majalisar Tsaro ta ƙasa, inda ya naɗa tsofaffin sojojin yaƙi irin su Ali Shamkhani don jagorantar sabon kwamitin tsaro, da nufin tabbatar da cewa ko da an kai hari kan shugabanni, tsarin mulkin zai ci gaba da aiki yadda yake. A ƙarshe, yayin da muke kawo ƙarshen wannan rahoto, tambayar da ke zukatan kowa ita ce: shin ina muka dosa? Kowanne ɓangare na nuna tsantsar shiri da rashin tsoro. Iran ta sake gina ƙarfinta, ta binne makamanta a ƙarƙashin ƙasa da duwatsu. Amurka kuma ta jibge kayayyakin aiki mafiya haɗari a yankin Iran, sojojinta kuma suna jiran ba da umarni. Kuma a yanzu kowanne makami da Iran ta gina, sannan kowanne rami da suka tona, kuma kowanne jirgin yaƙi da suka tura, to fa saƙo ne guda ɗaya: yaƙin da ke tafe idan ya tashi ba zai zama mai sauƙi ba. Zai zama yaƙi ne na kare mutunci, mulki da kuma rayuwa. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari daki-daki domin kawo muku duk wani yanayi da ake ciki. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.